عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد داري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله كثيرا على نعمة التي أنعم علينا بالإيمان والإسلام. الحمد لله الذي فضل علينا وفي قلوبنا، ونرجو من الله أن يزيد من فضله. هذا الاجتماع الذي جمعنا الله سبحانه وتعالى بفضله وكرمه ومجده فيه ما هو. Mun gode wa Allah, Allah da kai mu musulmai, Allah mun gode masa, ka ƙarfafe mu, ka ba mu dacewa, ka ba mu aminci, ka ba mu kariya zahiran wa baɗinan, bijahi man la yantiqu anil hawa, sayyidina maulana rasulullahi. Allah muna roƙonka bi fadli rasulillahi min fadli rasulillahi, anta ummuna bil barakati wal yumni wal amni. Allah, cikin fadalan da kai wa manzo Allah, ka sa mu dace cikin shugabancin da zaka ba mu, ta inda duk Allah ka fitar mana, ka sa mu dace a ciki. Duk abin da zai zama cutarwa ne gare mu, Allah ka nisantar da mu gabarinsa, mu amfana ta kowane ɓangare. Allah ka ba mu luɗufi da tausasawa, albarkar sayyidina rasulullahi. Babu wanda yake da iko sai kai Allah, kai ne mai yi. Allah ka ƙara mana zaman lafiya, ka ɗauke mana bala'i. Duk abin da aka ƙulla na sharri a kan Najeriya, Allah ka warware bijahi rasulullahi. A yau muna karatu na zango na 106. Muna magana akan annabawa ba sa yin wani abin da ba shi ne ba. Duk wani annabi in kaga ya zartar da wani abu, to a cikin hukuncinsa irin na annabta halal ne. A cikin hukunci na zamanin manzo Allah in kaga an haramta, to shi nashi a zamanin halal ne, shari'arsa kenan. Baya yiwuwa a yi zargi, saboda Allah ya tsarkake ulaika lazina hadallahu fa bi hudahumu iktada, domin shiryansu da shi ake shirya. Ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwati. Duk Allah ya kawo wa'annan, saboda haka akwai tsarkaka, babu wani annabin da ba akan shirya yake ba. Shine hudan ɗin kenan, shari'a. To yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi tambaya da aka yi wa Shehu Tijjani akan ma'iyya. Wasu radiyallahu anhu, an tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wa nassu su'al, yadda tambayar ta zo, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sadatina radiyallahu ankum. Shugabanninmu, Allah yarda da kuwa ardakum. Waja'ala an-nazar fi wajhil akrami mutaqallibukum wa maswakum. Allah ya sanya kallo cikin zatinsa al'akram mutaqallibukum wa maswakum, shine majuyanku da kuma anku. Wa talaba qaukum nafa'an lil ibadi. Allah a talaba qa'ikum, Ubangiji ya tsawaita wanzuwanku naf'an, ya zamo amfani ne lil ibadi ga bayi. Fi jami'il biladi, a dukkan garuruka. Nasahakum alkafi, nasihanku shine mai isa. Wa jawabikum ashafi, jawabinku shine mai warkarwa. Bima yashfil galil, da abin da ke ware yake raba mutum da kishin ruwa. Wayu bar'ul alil, yake kuɓutar da marar lafiya. Tambayar ita ce, fi ma'anar ma'iyya, menene ma'anar alma'iyyatu allati waradat fi kalamin maula aljalil, wanda wannan maganar waradat ta zo a cikin Alƙur'ani, cikin maganar Ubangiji majibancin lamari, aljalili mabuwayi, subhanahu wata'ala, ya ɗaukaka ya tsarkaka. Fi ƙaulihi, Allah da yake cewa wa huwa ma'akum, yana tare da ku. Wa huwa, shi Ubangiji, ma'akum, yana tare da ku, aina ma kuntum, a duk inda kuke. Me Allah yake nufi da wannan kalmar? Da faɗin da ya yi a cikin Suratul Mujadala, illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah ko ina yana tare da su, shine mu kenan, aina ma kanu, a ko ina kuke. Wa nazairiha, da irin wa'innan ma'iya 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 din. Wa kazalika, da kuma ma'anar qurbi, kusanci, fi ƙauli ta'ala, cikin faɗin Allah, wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, na fi kusanci gare ku. Wa nahnu aqrabu ilaihi, ni ne mafi kusanci ilaihi gare shi, minkum, daga gare ku, walakin la tubsirun, sai dai ba kwa gani ne. Da kuma ma'anan wa nahnu aqrabu ilaihi, ni ne mafi kusanci gare ku, min hablil waridi, daga jijiyar jini da ke jikin zuciyarku. Ma'anansa shine ake tambayar Shehu Tijjani. Faqad talafatil aqawilul ulama'i, malamai sun yi saɓani cikin maganganu akan wannan da yawa, liktilafin fuhumihim, saboda saɓawan fahimtarsu. Faminhum man qala, a ciki akwai wanda ya ce ma'akum bi ilmihi, yana tare da ku ne da iliminsa. Wa minhum man qala, daga ciki akwai wanda suke cewa ma'akum bi zatihi, yana tare da ku ne da zatinsa. Wa kullu wahidin lahu adillatun wa shawahidin, kowane ɗaya da ya kafa dalilin kuma yana da dalili, yana da shaida akan haka. Ila an man ƙala, har wanda ya ce wa ma'akum bi ilmihi, yana tare da ku ne bi ilmihi, da iliminsa. Haraba min tahyizi wal jihati, ya nisanta ne saboda kar yi haizi. Shine jiya na fara faɗa.
Alhaizu shine lulluɓa, wal jiha kar a ce Allah yana wani guri. To shi yasa ya ce huwa ma'akum bi ilmihi, dalilin su kenan, ya sun nisanta ne daga barin haizi, daga barin jiha. Wa man ƙala, wanda ya ce kuma bi zati, da zati ne, alzama lahul ma'arid, ya lizimtar masa da iradi fi zamihi, cikin riyawansa, mayu na ƙidu mazhabahu, abin da zai warware mazhabansa. Fa'aradna, to don haka sai muka so min sayidina, daga Shehu Tijjani, an yi bayyana lana, ya bayyana mana wajen haƙƙi, menene fuskan gaskiya tsakanin bi zatihi au bi ilmihi, bi nassi shafi, ya kama na nassi wanda za mu warke, wa jawabil kafi, ya ba mu jawabi wanda zai wadatar da mu. Walakumul ajaru, Allah shi zai biya ku, wal masubatu min Allah, dacewa kuma na wajen Allah. Wassalamu ala sayyidina, aminci ya tabbata ga shugabanmu, wa rahmatullahi, da rahamansa, wa barakatu, da albarkansa. Wannan shine tambayar da aka yi Shehu Tijjani. Wannan maganganun, iya wannan kawai, iya wannan ma'iya da nanu a ƙarabu ilahin, za a iya ɗaukar mujalladi iya shi kawai, saboda yana daga cikin ilimi masu wahalarwa ƙwarai da gaske. Kaga ai kowa ya faɗa bi ilmi, yana nufin yana ƙoƙarin ya kauce ne ga barin tahaizi da jiha. Bi zatihi kuma ya lizimci mu'arada ne, kuma kowanne yana da dalili na faɗansa. To me Shehu Tijjani zai faɗa a kai? Aljawabu, amsa, wallahu muwaffiqun, Allah shine mai datarwa, bi mannihi wa karamihi, da kyautarsa da baye da baye bayansa, lissawabi, ga dacewa. Ilam, ka sani, anna ma'iyyatul haqqi subhanahu wata'ala, ma'iyya da Allah yake faɗa, likulli shay'in min wujudin, da kowane abu, kulli shay'in min alwujudi, na dai samamme ne, wa qurbihi, da kusancinsa, likulli shay'in, da kowane abu, min alwujudi, samamme ne, sifata ne, akwai sifofi guda biyu, nafisata ne, tsarkakakku kuma, yatba'ani mahiyatu zatihi, yana bibiyan tsantsan zati ne, kama la tu'qalu mahiyatu zati, kamalan, wajen kamala, tuqalu mahiyatu zatihi, zaka fahimci mahiyar zatinsa, wala sabil lil aqali, amma hankali ba zai iya yiwuwa ba, ila shammin, wajen ka ji ƙanshin rawa min rawa'ihi, wato daga ƙanshin shammin min rawa'ihi, wato shinshinan ƙanshin aluqufu, tsayuwa ala haƙiƙati, akan haƙiƙanta ba. Kazalika, haka nan, la sabila, babu hanya, lil aqali, ga hankali, li idraki haqiqatil ma'iyyati, hankali ba zai iya riskan haƙiƙan yaya Allah yake da ma'iyyatul haqqi ba, li kulli shay'in, ga kowane abu, wa qurbihi, da kusancinsa, li kulli shay'in, ga kowane abu. Fa huwa subhanahu wata'ala, amma shi Ubangiji, ma a kulli shay'in, Ubangiji ma a kulli shay'in, yana tare da kowane abu, bi zatihi, da zatinsa. Wa aqrabu ila kulli shay'in, Ubangiji yana kusanci da kowane abu, bi zati, da zatinsa, min wajahin, ta wani fuska, la yudraku al, amma hankali baya riska. Ma'iyar Ubangiji yana tare da kowane abu, bi zatihi wa qurbihi, Da zatinsa da ƙurbinsa, amma la yudrakul aqalu, hankali ba iya ganewa, fi hataini, cikin wa'annan abu guda biyu, alhaqiqataini, wanda suke haƙiƙa ne guda biyu, bi zati jalla jalaluhu, domin ƙwaƙwalwa ba za ta iya riskan abin da ake nema ba. Muta'aliyatun, maɗaukakiya, mutaqaddisatun, tsarkakekkiya, ala jami'il hududi, ta tsarkaka ga dukkan haddi na ajurmu. Ba za a iya kawo jurmu ba. Shi jurmu shi yake kawo wa haizi, wal jism, da jiki, wala wazimuhu, da lazimominsa, wa muqtadiyatihi, da duk abin da yake hukunta shi, min dukhulin, wajen shiga, wa khurujin, ko fita, wa ƙurbin, kusa, wa ubu'udin, ko nisa, wattisalin, da saduwa, wanfisalin, ko rabuwa, wata hayizin, da mamaya, wa itisasin, da keɓantuwa, bi jihatin, da jiha, au ihadatin, ko kewayewa, bi zarfiyati, a cikin zarfi. Ka wannan shine gurin da mutum zai gane yanayin yadda abin yake. Yare ne hankalin mutum, wato shi hankali akwai iya gurin da yake. Hankali akwai iya gurin da yake, akwai kuma gurin da hankali baya gurin. Wannan kaga dole sai an tafi tukunna Shehu Tijjani zai kawo yadda za a gane abin gaba ɗaya. Amma daga ciki shi mutum a aljanna yana kwatanta shi da nan ne. Za mu zo gurin. Mutum zai iya kwanciya da matan aljanna adadin mala'iku, ko ab'afan mudha'afatin, kuma kowace tana ganin tana tare da kai, kuma kowace kana jin daɗinta da bambanci da wata, haka a cikin kwanciyan, kuma fi anin wahidi, kuma a lokaci ɗaya. Ma'iyya da ƙurbu kenan. Za dai mu ga dai yanayin yadda abin yake haka. Au suratun, ko kaga sura, au launin, ko launi, au kabura, au sagura, ko ya yi girma ko ya yi ƙanƙanta, ila ma ya tabi'u zalika, zuwa abin da zai bi wannan, min kaunihi jamidan, kasancewansa jamidi ne, au sayyalan, ko mai gudu ne, au mutaharrakan, ko mai motsi ne, au sakinan, ko mai tsayawa waje ɗaya ne, au mil al'alami, ko kuma ya cika alam, au fi juz'in minhu, ko kuma yanki daga gare shi, ila gayatul hududil jismi, zuwa isa matuƙa na haddi na jiki. Wahiya kasiratun, wannan suna da yawa, la nadilu bi zikriha, ba za mu yawaita maka ba. Waliza, saboda haka muka ce la ya qaw alaihi wahamu, babu wani wahamu, wal aqalu, ko hankali, li'annahuma, domin su biyu, fi waqatil fikri, yana cikin lokaci na alfikiri, tunani, la ya kharujani anil quyudil jismi, baya fita daga kaidi na jiki, wala wazimuhu, ko laziminsa. Fata ayyanatul mahiyatu zati, ayyana mahiya na zati al'aliya, min wara'i ɗauril aqali, yana bayan hankali ne, wal hissi, da motsi, wal fikri, da tunani, kama ƙala ba'dun akabiri, kamar yadda wasu daga cikin manya suka faɗa, fi hadal haddi, cikin wannan haddi, la yumasilu fin nafsi, ba a kwatanta shi cikin rai, wala ya tahassasu, ba a masa iyaka, fi zihini, a cikin ƙwaƙwalwa, wala ya tasawwaru, Ba a surantawa fil wahmi, cikin riyawa, wala ya takayyafu, baya zama kaman yaya, fil aqali, cikin hankali. La tulhiquhul uqulu, hankali baya iya riskar nan gurin, walal afkaru, balle tunani, wala tuhidu bihi jihatu, kuma ba ta kewaye jiha, walal aqdaru, ko yanki. Wala ma kana al-inhisarul aqali, lokacin da hasaru na hankali ya tsare, wal fikirar tunani, fi hadhil madarik, a wannan mariska, la ya hariju anha, babu abin da zai fita, ɗarduha tsare da ha sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya kori tunanin an jaulanin, kar ya zaga gurin, ko ya zaga ba shi da mafita, fi hadhal maidani, a wannan fage, bi kauli sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah yanda ya kora, tafakkaru fi halqihi, ku yi tafakkuri cikin halittansa kawai, wala ta tafakkaru fihi, kar ku yi tunani cikin Allah. Fa innakum, idan za ku yi, la taqdiruna qadarahu, ba ku isa ku riski kadarinsa ba, saboda haka kar ku yi. Kaga tafakkaru fi khalqillahi wala tafakkaru fillahi fatahlaku kenan. Ku yi tunani cikin halittan Allah, kar ku yi tunani cikin Allah, za ku halaka. Wa kana al'amru hakaza, ta gurin da al'amarin ya zamo kaman haka, fita haƙiƙi mahiyatin zati, kaga ai an dakatar da kai saboda ƙwaƙwalwa da fikira da hissi da nafsu da tahsisi da zihinu da wahamu da kaifa baya iya riskan Allah. To tunda ba zai je ba, to ka tsaya ka yi fahimtan halittansa, amma ba shi ba. Ba zatinsa ba ya ne. Fa inna ma'iyyatul haqqi, domin ma'iyya na Allah alhaqqu ko bi zatihi, da zatinsa, li kulli zarratin, shi ma'iyya na Allah bi zatihi, da zatinsa, li kulli zarratin min al mawjudati. Ka gani, kowane zarra yana tare da Allah bi zatihi, bi zatihi. Wa qurbuhu, kusancinsa, li kulli zarratin, shi ma yana tare da Allah, min al mawjudati, daga cikin dukkan kaunu. Shi ma sifatani, sifofi ne guda biyu, nafisatani, kuma tsarkaka, ya tawaqqafa ta'aquluhuma, amma an tsayar da hankalta ala ta'aqulil mahiyati zati, ka yi bincike menene mahiyatu zati, ba za ka iya ba. Wa kana tuqalu mahiyatu zati, duk lokacin da kuma za ka yi bincike akan menene tsantsan zati, mamnu'an, an hana ka. Shine tafakkaru fi halqihi wala tafakkaru fillahi. An riga an dakatar da kai, la sabilan ilaihi, ba ka da hanyar shiga gurin, domin kwakwalwar da take jikinka tana wara al'akali ne, akwai gurin da take da madakata, ba ka da kayan aikin. Ai ko aljanna fiha ma menene Allah ya yi magana ya kan aljanna, abin da hankali ba zai kama ba, ba za ka iya fahimta ba. Ma la aina ra'ad wala uzun sami'at wala hadara ala qalbi ahadukum. Ko to shine to ai to ya za ka gane Allah a aljanna ma an gaya maka abin da fi ma la ainu ra'at wala uzun sami'at wala hadara ala qalbi ahadukum. To wa su kana tuqalu ma hiya zati mamnu'an la sabila ila lil aqli wal fikri kazalika, hakanan tuqalu hataini, ana hankalta da wa'annan abubuwa guda biyu, siffataini, siffofi guda biyu, ma'iyatun, ma'iyya, wa qurban, da kusanci, li kulli shay'in, ga kowane abu, min al mawjudati, wanda suke samammu ne.
Ta'aquluhuma min wara'i dawril aqli wal hissi, ana fahimtar su ne bayan juyin ɗaurin akali wal hissi. Falattisalun, shi fa gurin da za ka je, gurin da hankalinka yake tsayawa, to nan gurin shi kuma falattisalun walan fisalun, babu saduwa babu rabuwa, wala musafatun liqurbin, babu nisan kusanci, wa bu'udin, babu nisan nisa, wala aniyatun, babu ananiya, wala hululun, babu hululi, wala makanin, babu guri, wala dukhulin, babu shiga, wala hurujin, babu fita, wala ta ta'addadu zati, babu ɗaya biyu, bi ta'addidi habil ma'iyya, kawai duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne, babu ta'addudi cikin ma'iyya. Wa dunaka wajahan, akwai wani fuska kuma, yudahu laka shay'an, za mu kawo maka siffan wani abu min hazal maidan, daga wannan fuskan ka gane yadda ma'iyya da ƙurbu take, hankalinka ba zai iya kamawa ba. Ma'ana dai inna Allah ma as-sabirina ko ma yalfaz min qawlin illa walladhi ba shi ba, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi wa nahnu aqrabu minkum walakin la tubsiruna. Ko wayannan aqrabu qurbu da wannan din. To yake cewa in aqaltahu, idan ka gane abin da zan gaya maka, to za ka gane abin da nake nufi. Fa huwa fil hadis faqat duna al-qadimi. Wannan abin da zan gaya maka shi ma ya kawo siffa na ƙadimu ne, Ubangiji ne mai wannan siffan. Lattisalun wala infisalun wala musafati lil qurbi wal bu'di wala aniyatun wala hululun wala makanin wala dukulun wala hurujun wala ta'addudu zati. To bari in ka maka na hadisi kuma, ga kuma na hadisi fararre, ba ma Allah ba, kuma zai gajiyar da kai. Na hadisi fararre zai gajiyar da kai, ka gane ba zai yiwu ba. Dunal kadimi, ba kadimi ba. Fa inna rajulan, mutum ɗaya, min ahalil jannati, daga cikin mutanen aljanna, inda hu mislu masalan min hurin, yana da hurul aini ma ya taba'afu ala adadin mala'ikati, wanda sun ninka adadin mala'iku. Mutum ɗaya daga cikin mutane kawai, hadisi ne shi, ba Allah ba, ba Allah ba, hadisi ne. Yadda za ka fahimci wannan, sai ka fahimci ma'iyya Allah da ƙurbin Allah, wanne ne kenan zai fi dacewa? Ana fahimta? Wa ma a zalika, tare da wannan, yujami'uhunna fi anin wahidin, yana jima'i da hurul ini, adadinsu sun fi adadin mala'ika, kuma a lokaci ɗaya ke jima'i da su. Wannan siffa ɗaya kenan na hadisi, ba ƙadimi ba. To yaya Ubangiji fi mai iyatihi, bayan hankalinka ba zai kai kai idrakin abin ba? Wa yudrikul lazzata kullu wahidatin bin firadiha, kuma kowa yana riskan jin daɗin hurul inin ɗaya, kowace ɗaya yana jin daɗin kusantanta ita kaɗai, amma kowace na jin daɗin kusantanta da bambanci da na wancan da na wancan da na wancan, kuma sun kai adadin mala'iku. Ala ihtisasi fi zalika, kuma a kaɗaituwansu, fi zalika, a cikin wannan anin wahidin, kuma a lokaci ɗaya. To ya?
Su mala'iku ba wanda ya san adadin su.
To wannan na hadisi kenan, to ya na ƙadimi?
Ai imanin kawai shine aiki.
Kuma su ma ba san adadin su ba mala'iku.
Mala'ikun kuma wa ma ya'lamu junudu rabbika illa huwa. To idan ka iya gane, ka gane wannan tukunna na hadisi, balle ka gane ma'iya na Allah, Kuma an ce akwai wata mata a wajen tafsiri, ban taɓa karantawa ba, amma Shehu Malam Yawale a wajen sanaji wannan kissan, ni da Malam Tanimu da Alhaji Umaru Mai Kwalli, a lokacin ana tafsiri a babban masallacin 'yan taya da yamma. Bayan tafsirinsa ne Malam Musa Ɗan Matsaro, ko Malam Musa ne fara kafin shi, a shi ne bayan shi Malam Yawa da sai Malam Musa Ɗan Matsaro, daga Malam Musa Ɗan Matsaro sai limamin gidan Baban Mairan.
A gidan Baban Mairan ne aka
Daga shi sai Malam Babba na Bulbula shi.
Waye na kusa da gidan makaranta? Izala suka.
A shi liman ne ai. Eh, baban suna Allah. Eh, shi liman ne. Shi ne shi kuma rasuwan Malam Garba, baban su Wali. To sai zamo wannan Mai Ɗori, Jibrin Mai Ɗori, shine na'ibinsa. To ranar Juma'a ana sallah, baban su Wali ya rasu. To da ya rasu, to a su biyu ne. Akwai gidan mai hannu ɗaya, wannan mai kuɗin nan, ai dan uwansa ne, wanda shi kuma lokacin da ya rasu ya koma Anguwar Rogo ya gina gidansa ya rasu, wanda aka samu rikici. Hammajan ya zo zai masa sallah, aka ja rigan Hammajan, aka ce Sama'ila Idris ne masa sallah. A'a, su biyu ne kamar tagwaye. Shi Malam Garban shi ne mutanen Misau ne. Shi wannan yana karantarwa a nan Misau ne, ai yana karantarwa a nan, wani malami mai jin daɗi a lokacin. To bayan rasuwan shi Malam Garba, ai wanda ya riƙe sallan, wanda ya ci gaba da sallan, yana rasuwa don yana tsaye ya faɗi ya rasu. Sai shi Maɗori, Jibrin Maɗori, sai ya zamo shi ne naba manabahu. Yan Izala suka bar sallah a lokacin, suka tafi suka ƙi yin sallah. To daga shi ne aka yi ta rikici, aka yi ta rikici, aka sa baban suna Allah. To shi kai kake magana. To wannan wajen sallah ne, wannan kuma wajen tafsiri ne. Masu yin tafsiri ne yamma. Malam shi ne ba gindin akwati ba, Gana. Gana, dan uwansu Alhaji Baba na Lagos. To shine nan gidan farin tsoho, nan shagonmu na yan taya, ai shine Malam Yawale. To shine yake tafsirin. To ya faɗi a gurinsa, ban taɓa karantawa ba, amma a gurinsa na ji. Akwai wata mata wanda za a yi a aljanna, shi ma yana tare da ma'iyyar haka. Za a yi, za a taru ga baki ɗaya. In aka taru ga baki ɗaya, kowa zai itla'i a kanta, zai ga yana santa. To in kowa ya ga yana santa, matan na mance sunanta ne, amma ya faɗi suna lalle na Lubabatu. Lubabatu sunanta kenan lallai. To aljanna ne za a halicce ta, sunanta Lubabatu.
Aljanna za a Kowa sai
Kowa sai ga yana santa. To a yi a cikin gidan aljanna, to taro ne za a yi. To amma a taron kowa za a sumar da shi gaba ɗaya, kuma kowa zai gan shi da ita a gidan. Kowa a gidan aljannan Allah ya ba shi ita.
Wuri ne na gilla ba.
Ba babu.
Eh, ba illa ba wani za'ana ma fi sudurihim min fa asbahu ikhwana. To wannan waƙi'iyar da ta faru shi ma ma'iyya ce, ita ɗaya ce kuma, amma duk ɗan aljanna ya same ta.
Saboda sha'awar da yake.
A'a, wannan ma'iyyan dai ake son ka gane.
Na.
Ita kaɗai ce, amma kowa an ba shi ita, kuma kowa in ya fito zai, domin ɗan aljanna baya zuwa gidan wani.
Na.
Ana haɗuwa ne a ƙarƙashin wata bishiya sunanta shajaratu duba, a nan ne ake haɗuwa. To kowa in ya gamu zai dinga farin ciki ya samu, shi ma wancan yana farin cikin ya samu, wannan ma yana farin cikin ya samu, amma kuma ita kaɗai ce. To yaya ma'iyya a nan da ƙurbu, ma'iyya, ƙurbu, duk gashi na ya haɗu a fi anin wahidin. Na'am, wa yujami'u kullu wahidatin minhunna, zai yi jima'i da kowace ɗaya daga ciki jima'an, zai haɗu da ita mutamakkinan bi mahallihi alwahidi, kuma kaman shi da ita kawai haka yana ganin ta zai yi jima'i da ita, kuma ga wata, ga wata, ga wata, ga wata, ga wata, ga wata, kuma a duk lokaci ɗaya kuma zai yi jima'i da su ɗin, in sun kai billions zai jima'i da su, kuma kowanne yana jima'i da tafi anin wahidin kuma a lokaci ɗaya. Wannan kuma hadisi ne, ba kadimi ba ne. To yaya ƙurbu da ma'iya, ya za ka iya bambancewa? Saboda haka kaga bi zatihi ne kenan, bi zatihi ne. Wa zati alwahid min gairi ta'addudin fi zati, kuma babu wani ta'addudi cikin zatinsa, wala fi mahallihi, ko a gurin da yake, wala ta'addudin, babu wani ta'addudi li'anin wahidin, lokaci ɗaya ne kuma, wala ta'akhirin wala taqdimin, babu jinkiri babu kuma gabatuwa, wannan ya gama kusantanta kafin wannan, a'a, duk a lokaci ɗaya zai yi jima'in da su a lokaci ɗaya, wala ta'akhirin wala taqdimin wala ishtirakin fi zawatihin fi mahallin wahidi. Wannan shine babu ishtiraki cikin zatin, kuma a lokaci guda ɗaya duk zai kwanta da su, kuma kowace ita tana ganin yana tare da ita. Wannan a ɓangaren hadisi ne kenan ko? Illa an ta'aqala haza fi hadhihi dar min wara'il aqal wal hissi. Idan ka fahimci wannan a wannan duniya, kuma lakinahu fi si'atil qudratil ilahiyya, to me zaka ce kuma a yalwan kudura na Ubangiji? Waqi'un, ka san abu ne mai yiwuwa, tunda hissi ma gashi wannan a hadisi ka same shi, to yaya kuma Ubangiji? Wa haza wa illan yuslimuhu arbabul hududil aqaliyya, ko da masu hankali na haddi na hankali ba su iya isa wannan ba, faqad dallat alaihi al-ahbaru sahiha, to ga dai labarai ingantattu sun nuna bima ta qarrara fi hadisin, wanda ya nuna hadisin ya faɗi haka, anna ma'anahu, kaga irin zurfin maganar Shehu Tijjani. Idan ka kasa idraki da wannan, baka gane, ka rikice akan ma'iya ko akan ƙurbu, kaga wannan abubuwan shine wani alƙali ya tambayi Shehu Ibrahim, ya ce duk iliminka ka yadda wa Shehu Tijjani kuma malaminka ne? Ya ce eh. Ya ce to ai shi wai shi mai iya ya ɗauke shi ko ina yana tare da Ubangiji, bayan kuma bi ilmihi ne. Sai Shehu Ibrahim ya ce masa haka ne, na yadda da, ya ce to kai ka yadda da irin tunanin irin abin da Shehu Tijjani ya kawo? Ya ce eh.
Sai ya ce to bari ina son tambaye ka. Ya ce haza Baitullahi, wannan ɗakin Allah ne, suna ɗakin Ka'aba ne. Ya ce eh. Ya ce baitu? Ya ce eh. Baitu? Ya ce ka yarda ɗakinsa ne? Ya ce eh. Sai ya ce to a buɗe ya shiga a nuna masa shi. Sai ce kamar yaya? Sai ce to in dai gurinsa ne, in ɗakinsa ne, to labudda yana ciki, domin shi baya tashi ya je wani guri, balle a ce an neme shi an rasa. In ji Shehu Ibrahim.
Shehu Ibrahim yake gaya ma alƙalin.
Eh, Shehu Ibrahim yake faɗa ma alƙalin, wani alƙali ne a Hijaz. Eh, ya ce in dai ɗakinsa ne, to lallai in aka buɗe za mu gan shi. Ya ce in ko ba in aka buɗe ba a same shi ba, shi kuma ƙa'idansa la'annahu la yantaqilu min makanin ila makanin, ba a neman shi a rasa shi, balle a ce ya je wani guri kafin ya dawo.
Na.
Da ya ce to
Alƙalin ke tambaya ko shehi?
Shehu Ibrahim ne yake tambayansa a kan ma'iyyan nan ne suke rikici da Shehu Ibrahim.
Eh, eh, na'am, na'am.
Shi ne ce kai malami ne, gashi mun yarda da iliminka, amma ka yarda da shehunka Shehu Tijjani wanda yake magana a kan ma'iyya da ƙurbu, wa yake cewa ba da ilimi ba ne, bi zatihi ne.
Shehu Tijjani.
To shi ne shi kuma Shehu Ibrahim sai ya tabbatar masa, ya ce to a fara gwadawa daga kan wannan. Ya nuna masa tun da nan ya ce haza Baitullah, ya ce baitu, baitu ɗakinsa ne, ce ya ce to ina son a buɗe a nuna masa Allah ciki. Sai ya ce in dai ɗakinsa ne to a nuna masa, domin shi baya tashi zuwa wani guri, balle a ce an neme shi an rasa.
Shi Shehu Ibrahim yake gaya ma alƙalin haka.
Eh, saboda rikicin istiwa'i alal arshi da sauransu.
Na'am, na'am.
Allah ai yana sama ne, yana saukowa ne ya koma a iya tafakkurinsu.
Eh. Na'am, na'am.
To daga nan sai ya ce kasan dabbobi, raguna, awaki da sauransu, ya ce Ubangiji ya ce suna ana sauko da su daga sama ne, daga sama ne. Eh, to tun da ana sauko da su daga sama ne, ya ce to kuma mu mun ga namijin rago shi yake yin barbara wa tinkiya, akuya taisu ya yi wa ma'azu. Ya ce mu kuma haka muke gani, amma kuma Ubangiji ya ce daga sama suke. In kuka duba ku samu dai Jawahirul Rasail, a cikin Jawahirul Rasail duk wa'innan abun yana nan, saboda gyara karatun ka tsaya ka gane menene asalin gaskiyan abu kawai. Yanzu gane. Yanzu wannan duk mutumin da ya ce bai gane ga yanayin abubuwan yadda suke ba, ai ɗimuwar ta kai ka fahimci yadda ake nufi. Abu ne wanda gashi nan a hadisi, gashi yana tare da shine wannan hadisin, anna rajula min ahlil jannati jami'a nisa'ihi
Mm.
Bi alwa.
yawa fi miqdari yawmin min ayyami dunya, a miqdarin kwana ɗaya nan daga ayyamu duniya, wayan kusufin jima'i, kuma ya zauna cikin jima'in kullu wahidatin miqdaru 70 sanatan, shekara 70 fiye min wahidin min ayyami duniya, kuma a cikin kwanakin duniya. Kuma gashi nan duk lokaci ɗaya zai tara da su, kuma a lokaci guda, kuma kowace yana tare da ita, amma kuma mutum ɗaya ne.
Na'am.
Gashi nan a harajahu Turmizi, shine sifatul jannati fi ma ja'a fi sifatul jima'i ahlul jannati. Kaga ai ya kawo nassin da ya kawo maka ya warware. Fa idza arabta haza, idan ka gane wannan fi haƙƙil hadisi, a haƙƙin fararre, wasa hiyatahu wasa hahu ko fa khuzu sulman, to karke shi ya zamo shine tsani Tartaqi bihi ila tasihil qurbi, sai ka koma ka je ka gane yaya kusancin Allah da kai, wal ma'iyya, ka gane ya ma'iyyar Allah da kai. To ashe na Allah shi yafi sauƙi, shine kuma yafi tabbata. Eh, Allah yana tare da kai ba bi ilmihi ba, bi zatihi. Ya ce in ka ɗauki wannan, wancan zai gane da kai. Za ka gane Allah yana tare da kai bi zatihi, ba bi ilmihi ba, a'a, bi zatihi, kamar yanda hadisi ma yana da wannan kujeran a zamansa na aljanna wajen kusancinsa da iyalinsa. In sun kai miliyan 1 yana tare da su, kuma kowanne yana ganin yana tare da ita, kuma ita ma tana ganin tana tare da shi ita kadai. Wannan Tirmidhi ya rawaito. Na'am. Fi haƙƙil qadimi li kulli zarrati min al-wujudi. To ashe wal ma'iyatu fi haqqil qadimi, ma'iyya cikin haƙƙin alqadim, li kulli zarrati min al-wujudi, ga kowane zarra daga kaunu, fi kulli anin min zamani, a cikin kowane lokacin daga zamani, min gairi taqdimin wala ta'khirin, babu wani ya riga wani, babu jinkiri, wala tiraqin, babu rabuwa, wala ta'addudin, babu nawa ne. Wa fi hadha al-qadri kifayatun liman ta'aqqala al-amru. An warware maka in dai kana da hankali. Wa amma ma waqa fi su'alin, tambaya na biyu kenan, abin da ya faru na daga tambaya, min itiradin, na daga bijira, bi annahu yalzamu ta'adduda fi zatil haqi.
La yalzamu ta'addud.
Na
La yalzamu.
bi annahu la bi annahu yalzamu ta'addud yasa na
Yalzamu ta'addud.
Yalzamu ya sa.
Na yawa.
Yalzamu ya sa mana.
Ya ƙara la yalzamu ta'addud.
Na'am.
La yalzamu.
Me za ka gane dai ga yadda abin yake.
Eh. Na'am.
Wa amma ma waqa fi su'al min al-i'tiradi, abin da ya abku cikin tambayan min al-i'tiradi, daga itiradi, bi annahu yalzamu ta'adduda, eh to la yalzamu shi zai fi.
Na'am.
La yalzamu ta'adduda shi zai fi kyau.
Na'am.
Bai lizimci ta'addudi a ce Allah ya kasu kashi kaza ba.
Na'am.
Fi zatil haqqi bi ta'addudul mumkinati, saboda abubuwan da yake yiwuwa gashi ɗaya ne, wa mumazajatuhu, da haɗuwansa, wa mulabasatuhu, da shigansa, lil mumkinati, ga dukkan abin da yake kaunu gaba ɗaya, ka san abu ɗaya ne, ba abu biyu ba ne, babu ta'addudi kenan. Yawa, ɗaya ne, Allah ɗaya ne, amma yana ko'ina bizatihi, yana ko'ina bizatihi.
Na'am.
Kaga babu ta'addudi. Karka ce Allah da yake can da bambanci da Allah da yake can, shine la yalzamu ta'adduda da ake yi in ka sa shi Allah.
Na'am. Da ake La ɗin.
Yawa. Aljawabu an haza anna haza al-khayal, shi khayal alladhi yatawahhamu bihi hadha al-wahm, wanda ake samun ɗimuwa da shi, alfasida, innama huwa fi maqamil hissi, wannan yana makami ne na alhissu wal aqalu, motsi da hankali.
Na'am.
Wa qad qulna, mun riga mun faɗa can baya, ba za ka samu alhissu, al'idraku, ai mun yi bayani ko alfikiru, balle a ce dama abin da aka nema ka ce kana neman me za ka samu a nan gurin, ka ce Allah, Allah, domin min wara'il aqali ne alhissu. Yawa, to ashe abin da za ka nema a nan, wa qad qulna innal qurba al haqq, domin kusanci na alhaqu, wa ma'iyatuhu, da ma'iyarsa, lil mawjudati, samamu, min wara'il hissi, yana bayan alhissu ne, wal aqal, la madama'ul lil aqali.
Nan sai ya samu wara'i ɗuri hissi ɗuri.
Da dauri.
Amin ɗauri su.
Eh, dauril hissi ko?
Eh.
To do min wara'i dauri yayi, min wara'il hissi yayi, ya ƙara larabcin ne, amma daurin din shi ma bi ma'anan.
Na. Na.
La madama'ul lil aqali, babu
Shiga.
Mashigan hankali wal his fi idraki haqiqatihima, cikin riskan haƙiƙan yadda suke. Ani alqurba wal ma'iyya, wajen kusanci ko kasantuwan ma'iyya, ma lam yudarika haqiqatul mahiyati, matukan ba zai riski haƙiƙan mahiyan zati ba. Wa qad qulna, shi ma mun gaya maka, inna idrakal mahiyati zatil aliyya, riskan mahiya na tsantsan zatil aliyya, riskansa fi gayatul bu'di, yayi nisa an idrakil hissi wal aqali, hankali baya riska, wato motsi baya riska. Kazalika, haka nan, hazihil ma'iyya, wannan ma'iyya, wal qurbu, da kusanci, bizati, da zati, fi gayatul bu'di, yayi nisa an idrakil hissi wal aqali, ba za ka iya ganewa ba. Fa badala hadal khiyal, to wannan khayal sai ya ɓaci, saboda dama ba ka da hannu a cikin alhissu wal aqalu, an gaya maka ba za ka iya ba, sai ka ci kai sai ka iya. To ta ina kaga wannan ya zamo kawai alhayal wal wahamu sun ɓaci kenan. Lillazaini yalzamu minhuma mulabasatu zati, ga wayannan abu guda biyu wanda su ne kake ganin cewa za a tufanta zati da shi, wa mulabasati ma lil mawjudati, ko kuma a sa musu tufa na zati, wa ta'addaduhuma, da ta'addudinsu, bi ta'addudil mumkinati, da abubuwan da yake mumkinai, li'anna haza, domin wannan fi maqamil idrakil hissi wal aqali, yana cikin makami na idraki na hissi da hankali. Wa qarkulna, shi ma mun riga mun faɗa, inna mahiyatu zatil aliyya, shi mahiya tsantsan zati na aliyya, wa qurbiha, da kusancinta, lil mawjudati, daga mawjud, min wara'i dawr al aqli, ya saki baya ka wancan wanda ɗazun ya ce min wara'i al aqli wal hissi, sai ce min wara'i al hissi wal aqli, nan kuma ya ce min wara'i dawr al aqli wal hissi, duk abu ɗaya ne. Wa bidhalika, da wannan ne, batsala ma ta hayyala wal hissi wal aqalu, duk abin da motsi da hankali ne zai sa kaka gane mahiya tsantsan Allah ba zai ba, min ilzamin ma zukira, cikin abin da ya ilzimci abin da ka ambata. Wa ammal qawlu, amma magana, bi annahu ma al mawjudati bi sifatin, yana tare da dukkan mawjudu, bi sifatin, da sifa, min qudratin, yana da sifa na ƙudura, wa iradatin, yana da sifa na irada, wa ilimin, yana da sifa na ilimi, ila akhir sifati, zuwa ga sifa can. Shine abin da ake nufi. Ka gane karatu yana ya dawo: qadiran wa maridan wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakallimun. Sifa nawa? Bakwai.
Ƙadiran waridan wa aliman wa.
To kaga ainan ya nuna maka Allah yana tare da kai. Ƙadiran ne, shi mutum yana da ƙudura irin tasa, yana da irada irin tasa, yana da ilimi irin tasa, yana da rayuwa irin tasa, yana da ji irin tasa, yana da gani irin nasa. Duk haka ne.
Bakwai. Haka yake.
Kaga ashe duk wa'innan siffan ne yayi, daga wannan siffan na Ubangiji ne ka samu wannan siffofin guda bakwai.
Haka yake. An gane wallahi ma.
Al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru wal kalamu. Ya nuna ma kuna tare, kuna tare, domin motsinka kowane abu shi ne ke tare da kai abin yake yiwa.
Eh. Haka yake.
Saboda haka akwai wanda yake da wani abin da
Ba shi ba ne?
babu.
Haƙiƙa. Karatun ya fito ga ta nan ƙarshen ƙawa'idi.
Shikenan. Fal jawabu anna hadha alqawlu, wannan magana, yaltazimul jihatu wat tahyizu li zatil aliyya, ya lizimci jiha da tahyizi ga zatil aliyya, wa batilun, to ya zama banna in ka ɗauke shi a haka. Amma kaga hakan wannan ɗin mawjudu bi annahu ma al mawjudati bi sifati, Yana tare da dukkan waɗansu mawjudu bi sifa min qudratin wa iradatin wa ilmin wa hayyan wa kalamun wa sami'un wa basirun wa kalamun ila akhir sifati. Amma Allah ne shi yasa zaka ga karatu zaka je ni shau da ya raba. Shin karatun Alƙur'ani, karatun da kake na Alƙur'ani, lafazinka da sautinka ai abu biyu ne a haɗe. Lafzu, lafzul bari, lafazin na Allah ne, amma sautu, sautul ƙari, muryar ta halicacce ne, amma lafazin na Allah ne.
Ƙari.
Kaga akwai ƙurbu.
Akwai ƙwarai. Da mutakallim ya fita.
Lafazin na Allah ne, amma sautin naka ne.
Ba iya mana ya
Ya haɗu. Idan ka ɗauki, shi yasa Shauda ne ke cewa wannan ƙur'anin da kake karantawa shine wanda yake lahul mahfuzi, ko kuma an yi maka ne wannan gwargwadon yadda aka fahimta.
Shi yasa shi aka ya zama zalika?
A'a, ba shi ba ne. Zalika wannan idraki ne.
Na.
Alif lami zalikal kitabu shi daban.
Na.
Abin yana da muguwar wahala wajen idrakin ka bambanci meye maganan Allah, waye kuma Allah.
Sautu sautu da ƙara wallafi
Lafzul bari.
wallah.
Kaga idan ka ɗauka shin mutum ne, an samu jiha, an samu tahyizi lizatil aliyya. Wa badilun wa bayanu annahu mata a halatul ma'iyatu zati, duk lokacin da ma'iyya na zati ta sauƙalil hawadisi ga hadisi, yalzamu an takuna harijatun an jami'a. Ka gani, gashi kai kake magana amma kuma ba kai ba ne. Wa yalzamu min zalika hurujiha, dole ya lizimci hurujiha an kauratul alami, fita daga kaural alam bi asariha baki ɗaya. Fa yalzamu ya yiwu imma an takuna muhidatun bil kauni, ko ta zamo ta kewayu da kaunu, wa hiya zarfun laha, ta zama zarfu. Wal kauratu fi jawfiha, ita kaura cikin jawfin ta, wahiya mahalin korare, li'anna hadha min quyudil jismi, domin jiki ne ya tattare yayi haizi. Wa in kanat ghairu muhidatin bil kaurati, ko da ta kasance bata kewaye ba, fa yalzamu, ta lizimta imma ta hasisiha, keɓantanta bi jihatin, da jiha min jihatil kaurati, da jiha na kaura, fauka, ko ya zama yana sama, au tata, ko yana ƙasa, au yaminan, ko yana dama, au shimalan, ko yana hagu, au halfan, ko yana baya, au amaman, ko yana gaba. Dole haka za a samu.
Wasu ba shi da
Dama ai wannan zarfu ne, zarfu makaniyan ne. Wa huwa alladhi haraba minhu, shine wancan suka gudu. Haraba min aljihati, sai ya gudu daga jiha, fa wa qafiya, kuma sai fada cikin jihan. Li'annahu mata qala alqa'il, duk lokacin da mai fada ya fada bi khuruji zatil aliyya, ai Allah ya fita an kauratul alam, baya duniya, kauratul alam, lazima ihadatuhu, ya lizimci ihadarsa, ihadatu zarfu, to ihada ne na zarfu bi mazarufihi, da ruwa da abin da ke da kokon nan, wannan mai sunansa da larabci sunan shi zarfu, abin da ke ciki mazrufu.
ruwa. Ismin fa'il.
Eh, zarfu wal mazrufu
To, da ne fito fili amma bari sake ɗauka. Rubuce ma.
iri ɗaya ne. Yanzu ƙur'ani ai ya cika.
Qur'ani ya cika haƙiƙa.
To da gasken ya cika?
Ya cika.
Bai cika ba.
Me yasa shi?
Saboda mazurufi.
Har yanzu babu wani hukuncin da yake zuwa wanda ba a cikin Alƙur'ani. In aka neme shi a Ƙur'ani za a same shi, kuma hukuncin bai gama zuwa ba.
Haka yake. Gaskiya ce, gaskiya.
To amma kaga minal baqarati ila nasi ya cika.
Ya cika. To zahirinsa kenan.
Shine wannan.
To ai ka gani.
To wannan abin da ke ciki shine mazarufu.
Eh, shine
Saboda haka shi ai har gobe ba wani abin da zai zo ba a cikinsa yake ba. Amma kuma an gama Ƙur'ani an lulluɓe shi ya zamo zarfu kenan. Mazarufinsa shine ake ciki.
Ayyuka wanda zai zo ba wanda.
To shine.
Alhamdulillah.
Mun gode. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara fahimta.
Wa huwa alladhi haraba minhu, kaga wannan shine bi mazarufi aw tahsisiha, ko keɓanta shi bi jihatin da jiha min jihatil kaurati wakilal wajhaini, duk wa'innan gefe guda mahalun an kore su akalan a hankali. Falam yabqa illa an takuna ma a kulli shay'in, babu abin da zai saura illa an takuna ma a kulli shay'in, Allah yana tare da kowane abu min al sati daga cikin farallu ala wasfin lazi yaliqu bi jalali zatil aliyya, amma irin yanda Allah yake kusanci da shi ba irin yanda kai ka gane yanda kake gani ba. Nazaha ya tsarkaka, wata ƙaddasa ya tsarkaka, amma ya ƙuluna abin da mutane suke faɗa ulwan kabira. Intaha.
Allah saka shi cikin da alkhairi. Mai yawa.
Amin.
Mai yawa ba kaɗan ba, mai yawa.
Wannan shine
Allah ya saka da alheri.
korewa.
Allah ya ƙara lafiya.
To a nan za mu sake shiga, muna nan dai ma'iya ce wurin gani.
Iya ne.
Wa ma ma'iyyatu lati waradat fil ayati, amma ma'iyyar da ta zo cikin ayoyi, innama ba'dha lil ismati, wasu sun zo ne wajen isma, ka kauli ta'ala, kamar faɗin Allah, innani ma akuma asma'u wa ara, Annabi Musa kenan ko innani ma akuma, ka gani ma'iyya kenan, ina tare da ku, asma'u wa ara, wajen kiyayewa ne. Wa ƙauluhu da la tahzan, kar ka yi bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu, kaga ma'iya ne. Waka ƙaulihi, kamar faɗinsa, inna ma'i rabbi, tare da ni akwai Ubangiji, sai hadini zai shirya da ni, ma'iya ce. Ma'iyatun nasri, akwai kuma ma'iya ta isma ta kiyayewa, akwai kuma ma'iya na taimako da kiyayewa. Waka za ƙaulu wa antumul a'launa, ku ne a sama, wallahu ma'akum, Allah yana tare da ku, kaga nasaru. Waka ƙaulihi da faɗinsa, wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah ma sabirina, kaga shi ma an-nasr wal ismati ne. Waka ƙauluhu da faɗinsa, wallahu ma sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Waka ƙaulihi da go inna Allah ma alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Fa kullu ma'iyyati, dukkan ma'iyya fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, inna ma hiya ma'iyyatul ihtisasi, ma'iyya ce ta ihtisasi, wal inayati da inaya, wan nasari da nasara, wal ismatu da kiyayewa. Wa amma ma'iyyatu zati, amma ma'iyya ta zati la ta tasbin nasari, ita ba a magananta akan nasara wala ismatun ko kiyayewa. Fa huwa ma a kulli shay'in, Allah yana tare da kowane abu ala ayi halin, a ko ina abin yake. Kana zalika shay'un, wannan abun wani abu ne, min aduyin, maƙiyi ne, au habibin ko masoyi, au qaribin makusanci ne, au ba'idin ko manisanci. Fa huwa ala haddin lazi zakara fiha sabiqan, shine muka fara yin maganar na farko. Wassalam, na bar ku lafiya.
Alhamdulillah shehi. Mun gode Shehu.
Allah saka da alkhairi.
Allah ya ja kwana Shehu.
Wallahu khairan jaza.
Kaga inna ma'i rabbi, to kaga na annasaru ne.
Khairan jaza. Sai
La tahzan inna Allaha ma'ana lil ismati ne. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirina, kaga Shi ma yana tare da annasru wal to kowanne in ya fito maka da shi sai a ware kuma ce maka to wanne ne muke magana.
inna Allah.
Wannan duk wanda ake magana da bambanci, amma wanda ake maganan ainihin wanda Allah yake magana a kai, wanda ake son a gane shine wanda aka yi tambaya a kansa. Ma'iyya ta wanda take tare da kowa a cikin halitta. Aina ma kuntum, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, wa nahnu aqrabu ilayhim minkum. Kaga ba nasru ba ne, ba isma ba ne. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.